Ɗan uwa, ba fa wai daɗewa a kan mace shine yake sa jin daɗi ba. Mata da yawa suna kuka sai mijinta ya fi awa 1, awa nawa, ko kai a cikin abokanai kai ta frown, kana cika baki, kana faɗin ai kai sai in yi awa 1 a kanta. Haba bawan Allah, abu ba da yaƙi ba. Me idan ka yi awa 1 kuma baka biya mata buƙata ba? Me ka yi awa 1 ka kawo ka tashi ita buƙatar ta baka biya ba? Wannan daɗewar ba ita ba ce. Idan minti 1 ka yi, mace za ta kawo kuma ta ji daɗi, to ya fi a ce ka yi wannan awa ɗayan. Awa ɗaya ba shi ba ne ba. Ka san menene abin da za ka taɓa a jikin matarka ta ji daɗi. Wasu mazan za ka ga sun fara shafa matarsu, sun ji wannan ɗan yauƙi-yauƙi, sun ji wannan abu mai kamar majina na gaban mace yana fitowa, wai ai ta gamsu ta yi waye. Wannan ba gamsuwa ba ne, wannan ni'ima ake kiransa. Ana kiran da wannan ni'ima. Ni'ima ne, tana ɗan fara jin sha'awarta ta fara tashi ne, shine za ka ga wannan ya kawo. Wata mace in za ka kwana 1000 ka ne mata wasa, ba za ka ga wannan abin a tattare da ita ba. To shi isa maza da dama suke rasa tantancewa ne ko menene, wai sai su ce ai ta kawo. Ba kawowa ta yi ba, tana dai kan hanyar kawowa. Idan har ka san makamarka, kuma ka san makamar aikinka, to matarka tana da cikakkiyar lafiya kenan. Wata in za ka kwana 1000 ka ne mata, ba za ta taɓa kawo wannan ruwan ba. Shi isa wannan ruwan duniya ne, wannan ruwan daɗi ne, shine ake kiransa da ni'ima, ruwan yauƙin nan. Shine idan azzakarinka ya shiga zai samu dama ka ga ka caccake ta, ta ji daɗi. Amma ba wai ka daɗe a kanta ba, baka kawo ba. Sai ka ji kana ai kai ka kawo hawa na biyu, sai da kai awa 2 ko awa 1 ban kawo ba, kawai cinta nake yi. Ita kuma za ta yi ta maka kuka, kana tunanin wai kukan daɗi ne. To ba na daɗi ba ne, na wahala ne. Ka tsaya ka san ina ne inda idan ka taɓa mata za ta rikice kuma za ta susuce. Sannan ka tsaya ka san wanne irin ci kake mata wanda idan ka buga, ka buga, ka buga za ta ji daɗi kuma za ta ji cewar eh, kai fa namiji ne. Sannan kuma ba wai daɗewar ba, idan minti 10 ka yi ka kawo, to za ka ji daɗi. Wani rashin adalci ma da maza suke yi, sai ka ga sun zo kawai mace, kawai ka dawo daga sallah asubarka, ka zo kawai ka samu mace ba wasa, ba me, ba me, ba kissing, ba wani abu. Wani namijin ma don rashin mutunci baya kissing ɗin matarsa, kuma ba wai rashin tsafta ba ne, ba komai ba. Wani kawai zai kama dadumar ki ne, kawai yana yi zai fara bugar ki, yana kawo zai tashi ya bar ki a gurin, ke kuma ko oho. Za ka ga namiji bai kai ba, amma mace ita yes ce, mace mai aji mai komai ta haɗu da wannan namijin kuma ta nace shi take so. Ba komai ya iya ba, kawai ya iya sarrafa ta kuma ya iya ci mata yanda take so. Amma sai ka ga namiji yes da shi, ga sutura, ga kyau, ga iya kwalliya, ga waye, amma sai ka ga mace ta ce ita baya gabanta, saboda ai baya mata abin da take jin daɗi. To ku san ina ne inda za ku taɓa wa mace ku ji daɗi. Sannan wani namijin yana shiga ne ma ya kawo ɗin, sai ka ga ta laƙume kuma ba za ta taɓa tashi ba. Ko me matar za ta yi mata? Haka zai haƙura ya je ya wanke jikinsa, ya zo ya samu ya kwanta, ya bar matarsa da ciwon mara da takaici. Kullum tana tsaki. To ku san ina ne inda ya dace ku taɓa wa matanku domin da ta ji daɗi, kai ma kuma ka zama namiji a gidanka. Wannan ita ce taƙaitacciyar shawarata. Daga ƙarshe.